Dama tun farko wasu suna wasuwasi game da sahihancin yarjejeniyar da aka cimma tsakanin Amurka da Iran, kuma alamun sun nuna cewa ba fa za ta zauna ba. Domin tun daga ranar Juma'a zuwa Asabar ƙasashen biyu suka riƙa musayar wuta. Iran ta fara kai hari kan wani jirgin ruwa na ƙasa da ƙasa a mashigar Hormuz, Amurka ta mai da martani. Daga nan ne kuma Iran ta hau barin wuta kan duk wani sansanin soja na Washington da ke ƙasashen Larabawa. Amma a yanzu haka sun koma kan teburin tattauna, inda ake sa ran gana wasu a ƙasar Qatar domin ci gaba da tattaunawar. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Alamun sun nuna ƙarara cewa ƙasar Turkiya na shiryawa cikakken yaƙi da ƙasar Isra'ila. Haka za ku ji cewa zarge-zargen ƙoƙarin Isra'ila na kashe shugaban hukumar sojan Pakistan Asim Munir ya janyo cece-kuce. Kazalika za ku ji cewa ƙasar Burkina Faso ta katse duk wata alaƙar diflomasiya da ke tsakanin da Faransa, lamarin da ke janyo kumfar baki tsakanin ƙasashen biyu. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Bayan kwanaki 2 na tashin hankali da musayar hare-hare a mashigar Hormuz, Amurka da Iran sun fara nuna alamun komawa hanyar sulhu. Kasashen biyu sun amince da dakatar da har-haren ɗan wani lokaci, yayin da manyan jami'an su ke shirin ganawa a birnin Doha na Qatar domin ci gaba da tattaunawa. Rahotanni sun ce ɓangaren biyu sun amince da dakatar da kowane irin hari na soji domin baiwa tattauna zaman lafiya damar ci gaba. Jami'an Amurka ko sun bayyana cewa jiragen ruwa na kasuwanci sun koma zirga-zirga cikin kwanciyar hankali a mashigar Hormuz. Sai dai kafin a kai ga wannan mataki, rikicin nasu ya ɗauki sabon salo. A ranar Juma'a sojin Amurka sun kai har-hare kan wuraren da Iran take adana makamai masu linzami da jirage marasa matukanta, tare da wasu cibiyoyin na'urar bin diddigi da ke bakin teku. Washington ta ce ta ɗauki wannan mataki ne saboda Iran ta karya yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta, kuma ta yi barazana ga jiragen ruwan da ke amfani da mashigar Hormuz. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da ya ce Iran ce ta karya alkawarinta, kuma idan hakan ya sake faruwa, Amurka za ta iya ɗaukar matakai na soja mafi tsauri fiye da waɗanda aka ɗauka a yanzu. Iran ko bata tsaya tana kallo ba, ta mai da martani na gaggawa, inda ta kai har-haren makamai masu linzami kan sansanin sojan Amurka da ke Kuwait da Bahrain. Tehran ta zargi Amurka da cewa ita ce ta fara karya yarjejeniyar da aka cimma a baya. Wani jami'in sojin Iran ya bayyana cewa Amurka ba abin amincewa ba ce, yana mai cewa idan Washington ta sake karya dokokin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta, martanin Iran zai fi na baya ƙarfi. Wannan musayar har-hare ta sa mutane da dama sun fara fargaba cewa rikicin na iya rikidewa zuwa cikakken yaƙi a Gabas Tsakiya, abin da aka kauracewa a baya. Hawalau dai, abin da ke tsakiyar wannan rikici ita ce mashigar Hormuz. Ga wanda ba sani ba, wannan mashiga tana haɗe ne da tekun Fasha da tekun Oman, kuma kusan kaso 1 cikin 5 na ɗanyen man fetur ɗin duniya ne ke bi ta wannan hanya a kowace rana. Saboda haka duk wani rikici da ya shafi wannan hanya yana iya girgiza kasuwanci da makamashin duniya gabaki ɗaya. Tun a farko Amurka da Iran sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya ta fahimtar juna domin rage zaman ɗarɗar. Ƙarƙashin yarjejeniyar, Iran ta amince da tabbatar da tsaro na jiragen ruwa na kasuwanci da ke bi ta mashigar Hormuz. A nata ɓangaren kuwa, Amurka ta yi alƙawarin sassauta wasu takunkumai na tattalin arziki da suka shafi tashoshin jiragen ruwan Iran da kuma man fetur ɗinsu. Sai kuma kwatsam daga bisani kowace ƙasa ta fara zargin ɗayar kan alkawarin da aka yi. Wannan ne ya haifar da sabon rikicin da muka gani a 'yan kwanakin da suka wuce. Hawalau rikicin ya yi tasiri sosai kan tattalin arzikin duniya. Farashin ɗanyen mai ya yi tashin gwauron zaɓe bisa fargaba cewa rikicin na iya kawo cikas ga safarar mai ta mashigar Hormuz ɗin. Sai dai bayan rahotannin cewa ƙasashen biyu sun amince da dakatar da hararen, farashin man ya fara sauka a kasuwannin duniya. Yanzu hankalin duniya tattara ya koma kan gana da za a yi a birnin Doha na Qatar. Rahotanni sun nuna cewa abu na farko da masu tattauna za su tattauna a kai shine yadda za a tabbatar da tsaron jiragen ruwa da kuma tabbatar da cewa safarar kayayyaki ya ci gaba ba tare da wata barazana ba a mashigar Hormuz. Idan aka samu ci gaba na musamman, daga nan za a koma tattaunawa kan manyan batutuwa kamar su shirin nukiliyar Iran, takunkuman tattalin arziki da aka kakaba mata, da kuma yadda za a tabbatar da aiwatar da jizin zaman lafiya na dogon lokaci. A gefe guda kuma, mai harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya sake jaddada cewa ƙasashen yankin ne kamata su kula da tsaron yankin su ba tare da sa hannun wata manyan ƙasashe na waje ba. Ya kuma ce Iran na ganin cewa kula da mashigar Hormuz haƙƙi ne da ya rataya a wuyanta. Duk da cewa an dakatar da har-haren na ɗan lokaci, masana na gargaɗin cewa har yanzu zaman lafiya bai tabbata ba. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gargaɗin cewa idan Iran ta sake karya yarjejeniyar, Amurka za ta iya koma amfani da ƙarfin soji. Ita ma Iran ta bayyana cewa idan aka sake karya dokokin yarjejeniyar, tattaunawar zaman lafiya na iya rushewa gabaki ɗaya. To halin yanzu dai ɓangaren biyu sun zaɓi tattaunawa a maimakon ci gaba da musayar har-hare na makamai. Ganawarsu da za a birnin Doha na iya zama mataki mai muhimmanci wajen rage wannan rikici. Idan aka cimma matsaya, hakan na Na iya kawo kwanciyar hankali a yankin. Amma idan tattaunawar ta gaza, mashigar Hormuz na iya sake zama cibiyar wani babban rikici da zai shafi Gabas Tsakiya da ma duniya gabaki ɗaya. To dai al'ummar duniya na ci gaba da sa ido domin jiran ganin idan tattaunawar za ta yi nasara wajen kawo zaman lafiya. Za mu ci gaba da biya tare zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki. Shin ƙasar Turkiyya na shirya gagarumin yaƙi da Isra'ila ne? Wannan ita ce tambayar da wani sabon bincike ya janyo, wanda ya haifar da muhawara tsakanin masana harkokin tsaro da siyasar Gabas Tsakiya. Duk da cewa babu wata hujja a hukumance da ta nuna cewa Turkiyya na shiryawa fara yaƙi da Isra'ila, binciken ya ce wasu matakan da gwamnatin Recep Tayyip Erdogan take ɗauka a 'yan shekarun nan na iya nuna cewa Ankara na shirya kanta domin fuskantar wani babban rikici mai zuwa. Binciken da ya fito ne da gurin wani ɗan jarida a Turkiyya da yake gudun hijira mai suna Abdullah Bozkurt. A cewarsa, jerin matakan da gwamnatin Turkiyya ta ɗauka ba wai kawai shirye-shirye ba ne na gaggawa, suna iya zama wani ɓangare na sabon tsarin tsaron ƙasar. Abu mafi mahimmanci da binciken ya mayar da hankali a kai shine wata sabuwar doka da shugaba Recep Tayyip Erdogan ya sanya wa hannu a watan Mayun shekarar 2024. Sabuwar dokar ta baiwa gwamnatin ƙarin iko wajen amfani da albarkatun fararen hula idan aka samu matsalar tsaro. Wannan ya haɗa da kamfanonuwa masu zaman kansu, hanyoyin sufuri, masana'antu da ƙwararrun ma'aikata domin taimaka idan ƙasar ta shiga wani irin hali na gaggawa. A cewar binciken, wannan doka na iya baiwa Turkiyya damar sauya tsarin ƙasar cikin gaggawa zuwa na lokacin rikici ko yaƙi, ko da ba ayyana yaƙin a hukumance ba. Sai dai shi kanshi wannan matakin ba wai lallai yana nuna cewa ana shirya yaƙi ba ne. Ƙasashe da dama suna da irin waɗannan dokoki domin tunkarar bala'o'i ko barazana ta tsaro. Amma binciken ya ce idan aka haɗa wannan da yadda dangantakar Turkiyya da Isra'ila ke ƙara tsami, akwai dalilin da yasa wasu ke nuna damuwa. Tun bayan fara yaƙi a Gaza, dangantaka tsakanin Ankara da Tel Aviv ta ƙara taɓarɓarewa. Shugaba Recep Tayyip Erdogan ya sha suka Isra'ila kan hare-haren da take kaiwa a Gaza, ba ma Gaza kaɗai ba, har da Siriya da ƙasar Lebanon. A farkon wannan watan ya bayyana cewa hare-haren da Isra'ila ta kai Siriya da Lebanon sun kai matsayin da yanzu suke barazana ga tsaron Turkiyya. Erdogan ya ce Turkiyya ba za ta zuba ido tana kallon yadda ake kai hari kan 'yan uwanta ba. Ya kuma yi zargin cewa manufofin Isra'ila ba barazana ba ce ga yankin kaɗai, har ma ga duniya gabaki ɗaya. Waɗannan kalamai sun ƙara nuna yadda dangantakar ƙasashen biyu ke ƙara tsami. Binciken ya kuma nuni da cewa Turkiyya na ƙara kusanci da ƙungiyar Hamas tare da ɗaukar matsayi mai tsauri kan Isra'ila. Masu nazari sun ce idan har wata rana aka samu rikici kai tsaye tsakanin ƙasashen biyu, akwai yiwuwar Siriya ta zama wurin da rikicin zai fara. Domin dukkanin ƙasashen biyu, Isra'ila da Turkiyya, suna da muradai na musamman akan ƙasar Siriya. Turkiyya ta ce tana gudanar da ayyukan sojinta ne na Siriya domin kare iyakokinta da kuma yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Ita kuma Isra'ila ta ce tana ci gaba da kai hare-hare wuraren da take zargin sojin Iran da ƙungiyoyin da ke da ƙawance da Tehran ɗin suna amfani da su. Kasancewar ƙasashen biyu na gudanar da ayyukan tsaro a yanki ɗaya ya sa wasu masana na ganin cewa akwai yiwuwar rikicin ya ɓarke idan aka samu kuskure ko rashin fahimtar juna. A makon da ya gabata nan ma, yayin wata gana a birnin Moscow, ministan harkokin wajen ƙasar Turkiyya Hakan Fidan ya sake zargin Isra'ila da ƙara dagula zaman lafiya a Gabas Tsakiya. Ya ce abin da Isra'ila ke yi a Lebanon zallan mamaya ce kawai, tattaunawar da ke gudana tsakanin Amurka da Iran ce ke ɗauke hankalin duniya daga waɗannan batu. Ya kuma gargaɗin cewa Isra'ila na iya amfani da wannan dama domin cin manufofinta a yankin. Amma duk da waɗannan zafafan kalamai da ke ta tashi, babu wata alama a halin yanzu da ta nuna cewa Turkiya ko Isra'ila na shirya farmaki kai tsaye tsakanin su. Sai dai a yayin da kalaman shugabanni ke ƙara tsauri, rikice-rikicen yankin ke ƙara yawa, kuma Turkiya na faɗaɗa shirye-shiryenta na tsaro, tambayoyi na ci gaba da ƙaruwa game da haƙiƙanin manufofinta na dogon lokaci. Ko waɗannan matakai shirye-shiryen kariya ne kawai ko kuma suna nuna wani sabon salo na manufofin tsaron Turkiya, lokaci ne kawai zai bayyana gaskiya. Amma abu guda ɗaya ne ya bayyana: dangantakar Turkiya da Isra'ila na shiga wani sabon yanayi, kuma duniya na ci gaba da sanya ido kan yadda wannan lamari zai kaya a nan gaba. Wani sabon zargi da ya shafi Pakistan, Isra'ila da kuma haƙoƙin diflomasiya na ƙasa da ƙasa na janyo cece-kuce a duniya. Ana zargin cewa hukumar leƙen asirin Isra'ila Mossad ta shirya kashe hafsan sojin Pakistan Field Marshal Asim Munir yayin da yake kan wata hanya na ziyarar diflomasiya zuwa ƙasar Switzerland. Sai dai tun farko ya kamata in tabbatar muku da cewa babu wata hujja ko tabbaci daga hukumomi da ke tabbatar da wannan zargi. Lamarin da ya fara ne bayan wani ɗan jarida na ƙasar Brazil mai sharhi kan siyasar duniya Pep Escobar ya yi wani ikirari a wata tattauna da aka yi da shi na podcast. A cewar Escobar, jami'an leƙen asirin sojin Pakistan sun samu abin da ake kira da sahihan bayanai na sirri cewa Mossad ɗin na shirya kai hari kan jirgin Asim Munir.
Ya kuma yi zargin cewa wannan shiri na da alaƙa da tattauna diplomasiya da wakilan Pakistan suka halarta a birnin Geneva na ƙasar Switzerland, tattauna da ke ƙoƙarin rage zaman ɗarɗar tsakanin Amurka da Iran. A cewarsa, barazanar ba hafsan sojin Pakistan kaɗai ta shafa ba, har ma da sauran wakilan Pakistan da suka halarci taron. Escobar ya ƙara da cewa Pakistan ta aika wa Isra'ila saƙo mai tsauri, inda ta gargaɗin cewa idan har aka sake aka taɓa wani wakili nata, to fa za a mai da martani mai tsanani, inda suke cewa za su cire Isra'ila daga taswirar duniya. Fitar wannan zargi ke da wuya ya bazu cikin sauri a kafafen sada zumunta, inda ya janyo hankalin masu bibiyar siyasar duniya. Kuma hakan ya faru ne saboda Pakistan da Isra'ila ba su da dangantakar diflomasiya. Islamabad bata amince da Tel Aviv a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci ba, kuma na tsawon shekaru da dama ƙasashen biyu suna musayar kalamai masu zafi kan batun Gabas Tsakiya, musamman rikicin Falastinu. Sai da duk da yawan surutan da ake yi, har yanzu babu wata hujja da aka gabatar da ke tabbatar da cewa an shirya irin wannan makirci. A maimakon haka, wasu fitattun 'yan jarida masu sharhi daga Pakistan sun yi watsi da wannan labari. Sun bayyana cewa zargin san bashi da wani tushe, babu wata alama da ke nuna cewa Isra'ila ta shirya irin wannan shiri. Rahotanni daga Pakistan sun nuna cewa tawagar ƙasar sun kammala ziyararsu zuwa Switzerland cikin kwanciyar hankali. An ce babu wani gargaɗi na tsaro, babu wata barazana da jami'an tsaron Switzerland ko Amurka suka bayar, kuma babu wani abu da ya nuna cewa rayuwar wakilan Pakistan ɗin na cikin haɗari. Wasu jami'ai da masu sharhi da Pakistan ma sun bayyana wannan zargi a matsayin farfaganda, wato ƙoƙarin yaɗa labaran da ba a tabbatar ba domin tayar da hankali. Kuma har yanzu rundunar sojan Pakistan bata fitar da wata sanarwa da ke tabbatar da cewa an samu irin wannan barazana ba. Haka kuma gwamnatin Isra'ila bata mayar da martani ba a hukumance kan wannan zargi. Amma duk da cewa babu wani tabbaci a hukumance, lokacin da batun ya fito ya ƙara jan hankalin duniya. A halin yanzu Amurka da Iran na ci gaba da tattaunawa domin rage rikicin da ke tsakaninsu. Pakistan kuma ta bayyana kanta a matsayin ɗaya daga cikin ƙasashen da ke ƙoƙarin tallafa wajen ganin an samu zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu. Prime Minister ƙasar Shehbaz Sharif da hafsan sojin Pakistan Asim Munir su ne suke taka muhimmiyar rawa ta diplomasiya wajen ganin an samu maslaha. A saboda haka, duk wani rahoto da ya shafi waɗannan manyan jami'ai na Pakistan na iya janyo hankalin duniya, ko da kuwa ba a tabbatar da sahihancinsa ba. To halin yanzu dai wannan batu ya tsaya ne kawai a matsayin zargi, babu wata hukuma da tabbatar da shi, babu wata hujja da aka gabatar a bainar jama'a, kuma babu wani bincike mai zaman kansa da ya tabbatar da cewa an shirya kashe hafsan sojin na Pakistan. Sai dai wannan lamari ya sake nuna irin rikitarwar dangantakar da ke tsakanin Pakistan da Isra'ila, Iran da kuma Amurka. A irin wannan yanayi na tashin hankali a siyasar duniya, irin waɗannan labarai da ba a tabbatar da su ba na iya bazuwa cikin sauri su kuma janyo muhawara mai zafin gaske. A saboda haka, abu mafi muhimmanci shine a riƙa bambancewa tsakanin zargi da kuma gaskiyar da aka tabbatar, yayin da ake jiran duk wata sanarwa daga hukumomin da abin ya shafa. Wani babban sauyi na siyasa na ci gaba da faruwa a yankin yammacin Afirka. Ƙasar Burkina Faso ta sanar da katse hulɗar diflomasiya da ke tsakaninta da Faransa, tsohuwar ƙasar da ta yi mata mulkin mallaka, kuma ta ce matakin ya fara ne nan take. Wannan mataki ya zama ɗaya daga cikin manyan sauye-sauyen da aka gani a dangantakar ƙasashen biyu, tare da nuna yadda tasirin Faransa ke ci gaba da raguwa a yankin Sahel. Gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso ce ta fitar da wannan sanarwa, tana mai cewa ta yi nazari sosai kan dangantakar da ke tsakaninsu da Faransa kafin ta yanke wannan hukunci. A cewar gwamnatin, muhimman ginshiƙan da ya kamata su gina kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasashen biyu sun rushe. A cewar su, babu sauran girmama juna, babu cikakkiyar amincewa, babu mutunta ikon ƙasa, kuma ana ci gaba da tsoma baki a cikin harkokinsu na cikin gida. A cewar Burkina Faso kenan. Ministan yaɗa labarai na Burkina Faso ya yi zargin cewa gwamnatin Faransa na aiki ne saɓanin muradan Burkina Faso, ya kuma zargi Paris da goyon bayan wasu ƙungiyoyin da ke haddasa rikici da ta'addanci a Burkina Faso da ma yankin Sahel gabaki ɗaya. A cewar Faransa har yanzu tana abin da ya kira da sabbin manufofin mulkin mallaka, kuma tana amfani da kalamai na matsin lamba na siyasa wajen ƙoƙarin ware Burkina Faso da ƙasashen duniya. Sai da gwamnatin Burkina Faso ta jaddada cewa wannan mataki sam bai shafi al'ummar ƙasashen biyu ba. Ta bayyana cewa katse hulɗar ya shafi gwamnatocin ƙasashen biyu ne kawai, ba wai dangantakar tarihi ba, al'adu, zamantakewa da kuma zumuncin da ke tsakanin al'ummomin ƙasashen biyu. A nata ɓangaren, gwamnatin Faransa ta yi watsi da zarge-zargen. Paris ta bayyana wannan mataki na Burkina Faso a matsayin mataki na gaba-gaɗi da kuma wanda ba shi da wani cikakken hujja. Hakan kuma ta ce yanzu tana nazarin irin matakin da za ta ɗauka a matsayin martani.
Amma ƙasar Burkina Faso ba ita ce ƙasa ta farko ta ɗauki irin wannan mataki ba. A tsakanin 'yan shekarun nan, ƙasashe da dama a yammacin Afirka da yankin Sahel sun rage ko sun katse duk wata alaƙa ta tsaro da ke tsakaninsu da Faransa. A shekarar 2022, Mali ta buƙaci sojin Faransa da su fice gabaki da ƙasar bayan gwamnatin mulkin sojan ta zargi Faransa da kasa magance batun tsaro da ta'addanci. A wannan shekarar ma Faransa ta janye dakarunta daga Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, inda tasirin Rasha ya fara karuwa. Bayan juyin mulki a Nijar a shekarar 2023, sabuwar gwamnatin ƙasar ta soke yarjejeniyar tsaro da ke tsakaninsu da Faransa, lamarin da ya sa dakarun Faransa suka fice da ƙasar cikin gaggawa. Daga baya, Chad ma ta kawo ƙarshen haɗin gwiwar ta tsaro da ke tsakaninsu da Faransa. Senegal ta buƙaci rufe duk kusan sansanonin sojin Faransa da ke ƙasar, yayin da ƙasar Ivory Coast ita ma ta sanar da fara janye sojojin Faransa da ƙasar. Duk waɗannan matakai na nuna cewa ƙasashe da dama na yankin na neman sake fasalin manufofinsu na ƙasashen waje tare da rage dogaro da Faransa. Wasu daga cikin waɗannan ƙasashe sun fara ƙara kusanci da Rasha, yayin da wasu ke faɗaɗa alaƙarsu da ƙasashe kamar su China, Turkiya da kuma ƙasashen Larabawa. Masu goyon bayan wannan mataki na cewa lokaci yayi da ƙasashen Afirka za su mallaki cikakken iko na yanke shawara da ya shafi tsaronsu da makomarsu ba tare da tsoma bakin wata ƙasa daga waje ba. Sai dai masu suka na gargaɗin cewa katse tsofaffin alaƙoƙi na diflomasiya na iya samar da saɓanin ƙalubale, musamman a lokacin da ƙasashen Sahel ke ci gaba da fama da har-haren ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai. Ga ƙasar Burkina Faso, wannan hukunci na daga cikin manufofin gwamnatin mulkin sojan ƙasar na ƙarfafa ikon ƙasa da rage tasirin ƙasashen waje. Ko wannan mataki zai ƙarfafa 'yancin kai da ci gaban ƙasar, ko kuma zai janyo sabbin matsaloli na diflomasiya da tattalin arziki, lokaci ne kawai zai bayyana mana. Amma abu guda ne ya bayyana ƙarara: taswirar siyasar yammacin Afirka na ci gaba da sauyawa cikin sauri, yayin da tasirin Faransa a yankin ke fuskantar ɗaya daga cikin manyan ƙalubale mafi girma a cikin shekaru masu yawa. To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ko ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. A yanzu manhajojin siyan data a Najeriya sun mafi masu siyan datar yawa, ko ta ina kawai ga sabuwar manhaja da sabon alkawari. Amma ga inda matsalar take. Wasu manhajojin na siyar da data suna siyar da data tasu da tsada, wasu rashin inganci. Kuma gaskiya a yanzu dai samun wacce za ka iya yarda da ita abu ne mai matuƙar wahala. Shi yasa mutane masu wayo a yanzu suke ta sauya sheka zuwa GT Mobile Data. A GT Mobile Data za ku samu data mafi inganci da rahusa. Kuma kun san me? Ga mutanen da ke sai da data ɗaiɗai, suna da damar zama agent ɗinsu. Da hakan za su samu data mafi rahusa sama da na kowa, ta yadda su ma za su siyar su samu na abinci. Abinda kawai za ka idan ka rijista, in kana son zama agent, ka tuntuɓi kamfanin. Kuma ta inda za ku gane cewa GT Mobile Data ya yi daban da saura, a yanzu haka kwastomominsa sun haura 500,000. Wannan ya nuna cewa suna ɗaya daga cikin ingantattu. Sannan sun yi alkawarin cewa duk wanda ya sauke wannan manhaja akan wayarsa bai ji daɗin amfani da ita ba, za su ruɓanya mai datar da ya ɓata wajen sauke manhajar sau 10. Sai da ku GT Mobile Data, in ba su ɗin ba waye zai iya wannan? Da haka maza ku garza Play Store ko App Store domin sauke manhajar GT Mobile Data akan wayoyinku. GT Mobile Data alkhairi ce.